So uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne.
Na gaya miki ni zakanya ce. Idan na tashi ba na faɗa, aikatawa kawai nake yi.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.
Na ga mamaki a fuskanki. To amma kwantar da hankalinki. Bari in fara baki labarin daga inda abin ya fara. Na fara ne da samun Inspector Bala. Na yi masa bayanin abubuwan da yake faruwa. Yallaɓai, idan ba za ka damu ba, akwai wata magana da na zo maka da ita, kuma ba na so ka yi wa magana ta mummunan fahimta.
Badi'a, ina sauraron ki.
To, akan maganan Habu Wicked ne da kuke ta ƙoƙarin neman shi, Allah bai ba ku sa'a ba. Sai nake ganin idan ba za ka damu ba, ni in ba ku hanya mana da za ku iya kama shi.
Badi'a, kin san abin da kike faɗa kuwa?
Ƙwarai kuwa, ni na san abin da nake faɗa.
Mun ɗana wa Habu Wicked tarko. Ya fi a ƙirga yana tsallakewa. Amma yau gashi kin zo min da wani bayanin da ban san me zan ce miki ba. Kada fa ki manta, yana da kaifin basira wajen iya zilliya da kaucewa da ɓoyewa.
Yallaɓai, mace ce fa ni.
Yes.
Ko ka manta kirarin da ake wa mace? Mace tana iya saka a cikin matsala, haka kuma mace tana iya cire ka a cikin matsala a lokacin da ta so.
Gaskiya ne.
To wani kaidin ma fa za ka ji ana cewa wai mata mata mata, shedan ma tsoron su yake ji.
Gaskiya ne wannan.
Kuma duniya ta gama tabbatar da iya tugun masu ɗan kwali da suke shiryawa.
To na ji. Muƙaddara ma za ki yi mana hanya ta yadda za mu kama Habu Wicked. To amma me dalilin da ya sa ke kike so ki taimaka mana?
Yallaɓai, ni fa duk wannan abin da nake yi saboda ƙasata nake yi. Abin da nake nufi shine duk inda azzalumi yake in yi ƙoƙari in ina da hanyar da zan kawo shi a kawar da wanda ya addabi al'umma.
Shikenan, yanzu na baki dama ki gaya min ta hanyoyin da za a bi a kama shi.
A take a wajen na faɗa wa Inspector Bala cewa hanya ta ɗaya ce, kuma ba kowace hanya ba ce illa ke Abida. Ina da yaƙinin cewa idan muna so mu kama Wicked, to saka miki ido za mu yi cikin ruwan sanyi, za ki kai mu har inda yake. Inspector Bala ya ɗauki magana ta kuma ya bani haɗin kai.
Uku so.
Bitrus, Sergeant Bitrus, relax. Well, even though our intel is weak, but it's worth trial.
Yes, sir.
Ina so ka samun ido akan ita wannan Abidar 247 sabe.
An gama, sir.
Make sure duk wani movement ɗinta, your eyes on there.
Yes, sir. Me za mu tsammata daga gare ka kuma me umarnin da?
Abin da za ku tsammata a nan shine ganin Wicked. Umarninka kuma da zarar kun gan shi ku kama shi, arrest him.
Na, yes, sir. An gama, sir.
That's it.
Kana son daily report ne ko kuma kana son per hour, sir?
Well, I don't need daily report. I need an hours, each and every hours.
An gama, sir.
Let me have the input you have.
Yes, sir.
Kowace awa ɗaya kasance da cewa na samu information ɗin abin da yake tafiya.
Yes, sir.
That's it. Kuma ka tabbatar da ka tafi da ƙwararrun ma'aikata.
An gama, sir.
It's an order.
Yes, sir.
That's it. Relax, Bitrus.
A gyagije lafiya, sir.
So ko akwai wani ƙarin bayani da zaki bani ko kuma akwai wasu wurare da kika sani wanda yarinya take zuwa?
Gaskiya yallaɓai, da yake ka san ita yarinyar ba mai fice-fice ba ce, ba ta cika yawace yawace ba. Musamman ma da yanzu babanta ya saka mata takunkumi.
Ba matsala bane wannan, Allah ya za mu yi ƙoƙari mu sa ido akai, kuma za mu yi bincike iya bincike, bincike kuma zai tabbatar mana da gaskiyar al'amuran abin da ke faruwa. Muke da mu koma cikin ofis.
Daga nan kika hau kan hanya ba tare da saninki ba, duk wani motsinki ana biye da ke. Har lokacin da kika fito daga gida kika shigo nan, duka ana kallon ki.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Komai da sanadi na fahimta.
Babu daɗewa sai ga Habu Wicked shi ma da kanshi ya shigo wajen. Daga nan kuma kin san sauran abin da ya faru, ba sai na miki bayani ba.
Ko kin da ci cewa ni na wasa? Kin gane yanzu abin da ba a kin gane. Kai ya naga irin wannan, bari mu fara tattale shi sai mu ga yadda za.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.
Yallaɓai, ku cika aikinku.
Kai, su kama riga. Ke. Wannan shine mafi girman kuskuren da kika aikata a rayuwarki ta duniya. Kin tsokano wa kanki bakin wutar da ba ta mutuwa. Kin yi gangancin tsarmona a cikin rikicinku da Abida. Kuma yin haka tamkar yanka wa kanki tikitin mutuwa ne. Na rantse, sai kin yi da na sanin me yasa asawanyarki ta suntulo ki.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Komai da sanadi na fahimta.
Yallaɓai, sai ku ƙara da wannan barazanan da ya min a cikin laifukansa.
Ka bi zuciya ka ji canjin labari.
Abida, Abida, how are you?
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na.
Zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Ooh. Komai da sanadi na.
Haba Alhaji. Ni ina ga ai ba sai ta kai mu ga haka ba, tunda dai muna da fahimta ni da kai, ba sai ta kai mu ga mun zo wajen hukuma ba.
Kai, dakata, azzalimi, mushriki, a sharari. Ka sace min ya kuma ka zo kana ƙoƙarin ka lallabe ni?
Nan fa kar ka manta da cewa ofis ɗin hukuma kake.
Gaskiya ne.
Idan kai za ka yi hukunci sai mu baka, in kuma a'a mu za ka barwa a matsayin wanda ka kawo ƙara, bai kamata ka ringa wani haka ba.
Shikenan yallaɓai, na baka ka yi.
Faisal, ka san dalilin da ya sa aka kawo ka nan?
Yallaɓai, na san dai ba zai wuce maganar auren da na yi ba ne.
Tambayar ka ne kawai. Ka san dalilin da ya sa aka kawo ka nan?
Na dai san mun zo nan ni da sarki na, amma ban san komai ba.
Kai, waye sarkin naka? Kan ƙara jin wannan kalma a bakinka. Sha sha sha. Ka kalle ni ka ce sarkinka, ka ɗauke min ya ina neman ta, ina tuhumar ka da kidnapping, ka ce min sarkinka, kan ƙara jin wannan kalma.
Alhaji. Wannan ba aikin ka ba ne. Na tuhuma, aikin mu ne a matsayin mu na jami'ai wanda ka kawo ƙara gun. Ka sa mana ido ga abin da za mu yi maka. In kuma so kake mu baka ka ci gaba kai, sai mu janye hannun mu
Afuwa yallaɓai, afuwa yallaɓai, yi aikinka.
Faisal, ana tuhumar ka ne da sace 'yar gidan Alhaji mai suna Nafisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sace Nafisa? Baba, me ya samu Nafisa? Nafisa ba ta gida kenan?
Kai za a tambaya, azzalimi. Tun daren jiya mun nemi Nafisa, ba inda ba mu kewaye neman ta ba mu same ta ba. Mun tabbatar Nafisa duk inda take ka sani.
Nafisan baba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga Faisal, zan gaya maka. Ka ji irin abin da ake tuhuma ka da shi. Saboda haka ka faɗi inda yarinya na Nafisa take.
Fine and good.
Hankali a kwance ba tare da ka wahala ba. Gaya mana a ina kai ta, ina ka ɓoye ta. That's all.
Wallahi yallaɓai, ban da masaniya akan wannan abun, ban san inda take ba, ban ma san ba ta gida ba.
Kaga, so muke ka tabbatar mana da gaskiya. Kuma ko ka faɗa ko ka ƙi faɗa, ina mai tabbatar maka da cewa bincike zai tabbatar mana da gaskiya gaskiya.
Insha Allah.
Wannan shi
Insha Allah.
Yallaɓai, wallahi duk binciken da za a yi a yi, amma dai ni wallahi rabona da ita na ma kai kwana 2 ban san inda take ba.
Listen to me, Faisal. It seems like ka mata irin huɗuban nan da dabarar nan taku ta samari na zamani. Ka hillace ta. Ka ɗauke ta ka kai ta wani waje ka ɓoye ta. Kuma mu nan kana so ka gwara kanmu, ka nuna mana ba mu san me muke ba. To, let me tell you, whether you like it or not, you must tell the truth. Bincike zai tabbatar mana da gaskiya da gaskiya. A lokacin da ka ji azaba, to lokacin za ka faɗi gaskiya da kanka.
Yallaɓai, dabaru kuma? Yallaɓai, Nafisa fa ita ce yarinyar da nake da burin aure, budurwa ta ce. Yallaɓai, ta ya zan ɗauke ta in je in ɓoye ta? Ina zan kai ta?
Ka fi kowa sani, kuma dole za ka gaya mana inda ka kai ta. In ma ka ƙi, bincikenmu zai tabbatar mana da cewa ga inda ka kai ta ka ɓoye ta.
Kwarai da gaske.
Baba, wani yau ake zargi da ɓatan Nafisa ko na sace Nafisa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan, shikenan. Yanzu zan ɗaure ka. Kuma zan yi bincike a kanka mai tsanani har sai na gano inda gaskiya al'amari yake. That's all.
Yallaɓai, wallahi ban da masaniya akan wannan abu.
Left.
Na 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 na. Ooh, na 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 na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Mala, ya za a yi ƙato da kai haka ka shigo mana cikin gida lafiya?
Ina fa lafiya. Faisal aka kamo a police station. Ina inna? Eh, ina inna take?
Umma! Umma!
Me yake faruwa?
Yaya aka kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga Gaza, da Allah tashi. Gaza, wani zancen gaisuwa ne? Tashi da Allah, me yake faruwa? Gaya min abin da yake faruwa.
Wallahi dama inna, Faisal ne aka kama shi. Kin san Alhaji Sallau ko? To shi ne yasa aka kama Faisal. Wai yana zargin shi ya sace Nafisa, saboda tun jiya ba a ganta ba, neman ta ake ta yi, sai aka ga to ba wanda suke tare in ba Faisal ba. To shi ne ya turo 'yan sanda suka zo suka kama shi, suka kai shi police station. Na san dai ba ku sani ba, shi yasa na ce bara na zo in gaya muku.
Ina ko muka sani? Ai ko ba mu sani ba. Wannan jeri da kake yi, ni dai gaskiya abin da na fahimta, Gaza, ne ma kake ƙarfi da yaji sai ka zama tauraruwa mai wutsiya, da an ganka an ga tashin hankali.
Haba inna, ya saki faɗi wannan magana?
Da bakin ka fa kake jera Alhaji Sallau ya ce lalle ilalla ba wanda yake zargi sai Faisal. Kai ba mai shaidar sa ba ne? Ai kai kanka zaka ji wannan zancen bai shiga jikinka ba.
Na yi iya ƙoƙari na akan in kare shi Alhaji Sallau ɗin nan, ni ma baran baran muka gama da shi.
To shikenan, yanzu bari mu kama hanya. Kin ga, da ko mayafin shi. Da ko mu mayafi naki, ɗauko naki.
Inna, haffa ƙofar gidan nan mun dawo da shi, kawai sai ganin motar 'yan sanda muka yi sun zo sun kama Faisal.
Kuma mu ba mu ji komai ba. Wannan wani irin kisan mummuke ne? Kawai mu kama hanya mu je.
Ba sai kun je ba, ni ma daga nan gurin ai police station din zan koma, na zo ne dama kawai in sanar da ku.
Ai Gaza, ba zai yiwu ba.
To ai kar ku je, kin san halin 'yan sanda inna, za su iya muku wulakanci. Kin san alhajin nan mai kuɗi ne.
Ai babba yana da alfarma, za su yi min alfarma insha Allah, mu je. Wannan tashin hankali har ina? Ina na ga zama. Ai zama ba zai ba.
Na na na. Uku so uku ne.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Mai taimakawa bayan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu, baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, a yanzu haka idan ya kalla, in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada ko a gamu, baka san ko menene ba, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani. Idan baka ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni, ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. Allah dai ya kawo ma sauƙi, an gaya maka ga abin da ke damun ka, kenan ka je in Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje, wanda nesa sake, su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, in kana so ka je cikin ɗakin ka da kai sai iyalinka, ko kuma da ke sai mijinki, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani, da kanshi zai cewa ya bujiro na ƙara, in tura shi aka in ya aka in gama wani aka in na gado ne, shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi. Idan Allah
Alhikima.
Kowa ya zaɓi Alhikima.
Mu ma mun zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Kowa ya zaɓi
Samu.
Alhikima.
Can muke kai 'yan uwa da abokai har danginmu.
Alhikima.
Santar mu ta magani wacce samsam babu irin ta Alhikima.
Ina masu fama da matsalar ciwon sanyi, ko kuma masu fama da ciwon zuciya, ko masu fama da matsalar hanta, ina masu fama da ciwon siga, ina masu fama da hawan jini. Albishir a gare ku, cibiyar Alhikima ta sarrafa ingantattun magunguna na ruwa domin kawo muku waraka da kuma sauƙi. Haka zalika magungunanmu na Alhikima ba su da ɗaci, ba su da bauri, kuma magunguna ne wanda ba sa sa amai, ba sa sa zawayi, kuma ba sa sa gudawa. Magunguna ne sarrafaffu cikin ilimi na addini da kuma ilimi na zamani. Alhikima kullum ƙoƙarinta shine daga ta sama wa al'umma sauƙi a kan larurorinsu. Ni Abdullahi Alhikima ina matuƙar godiya a gare ku al'ummar Maiduguri, kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa a cikin birnin Maiduguri ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Kai a duk inda kake buƙatar Alhikima, kar ka karɓi magani a gurin ɗan talla da sunan Alhikima. Muna da babban ofis ɗinmu a nan birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Hallau muna da manyan ofisoshi a nan tarayyar Najeriya. Ina godiya da kuma fatan alkhairi a gurin masoyanmu da kuma 'yan uwanmu al'ummar birnin Yamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi, wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kun san mutane aljanu su dai kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Akwai aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗayan mata arme, za a gani bai barin mace ta yi arme yawanci kwata-kwata. Wani kuma zai bata ta yi arme amma za a ga yana ta haddasa matsala tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma za a gani ya hana mace haifuwa ne kwata-kwata, bai barin mace ta haifu. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne amma za a gani kasuwanci kamar zai tafi sai ya baya kuma. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu amma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Eh, kuma akwai aljani wanda yake zuba wa mutum cututtuka a cikin jikinsa. Eh, to ni yanda aikina inda ya sha bamban, za a gani a ce yana ma ciwo cikin jikinka, zan ce to ka sa hannu ka riƙe wannan wurin. Eh, matuƙar ka riƙe wannan wurin kamun ka saki wurin zai bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani ko ta waya ko a fili, duk inda kake da izinin Allah zan ma aiki ka samu waraka. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobi na kamar haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana sannun ku da aiki.
Yawa san hajiya.
Yawwa.
Yawa san. Me ke tafe da ke?
Wajen yaro na zo da aka ce an kawo shi yana nan wajen ku.
Me ya kawo shi?
Ni wallahi ban san ko menene.
Hajiya, menene sunan shi?
Ke! Kina shiru ana yi shut up.
Ɗana, yi haƙuri mana, ka bi ta a sannan ai mata uzuri, ƙanwarsa ce. Sunansa Faisal kamar yadda ta ce muku, ‘yar uwar tasa.
Ok. Na ji batun kesin yaron nan ɗan kidnappers da aka wa Gabala.
Ok. Hajiya, wannan kesin ba hurumin mu ba ne. Wato asalin akwai asalin mai kesin, shi kuma baya nan gaskiya. Amma da za ku yi haƙuri ku ɗan jira a waje, in ya zo sai mu haɗa ku da shi. In charge kesin zai zo yanzu nan shi.
Morning, sir.
Also.
Morning, officers. Hajiya.
Ranka ya daɗe.
Lafiya, ya gida?
Lafiya nan.
Ya na ganki a division, ina fatan dai lafiya.
Ƙaninka ne aka kuma kawo shi nan, ranka ya daɗe.
Okay. Faisal ne ya fa ko?
Eh.
Yes, of course. Yana hannunmu.
Wallahi ban san ko akan menene aka kawo shi ba, ranka ya daɗe.
Yeah, it's with us. Yana tare da mu, yana tare da mu.
Shine na zo in gan shi suka ce wai ba za mu samu ganin shi ba.
Ah, no problem. Kai officers.
Sir.
Ku fito da shi.
Okay, sir.
Ku ba ta shi.
Okay, sir.
5 minutes. Let her discuss duk abin da za ta discuss da shi.
Okay, sir.
Maybe through there za mu iya samun wani click ɗin da muke buƙata.
Okay, sir.
Kun gane?
Yes, sir.
But put eye on. Listen to the Some questions that she's going to ask about.
Okay, sir.
Write it down to me. When I come back, you present it to me.
Done, sir.
You hear?
Yes, sir.
Hajiya, ba matsala, za a baki shi. Eh, amma ka kuɗin wuce minti 5 da Allah.
Mun gode, ranka ya daɗe.
Okay, sir.
Godiya nake, Allah ya albarka.
Ka je ka fito musu da shi.
Ba ni kuɗi.
Okay.
Ooh, na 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 na. Ooh, na na na.
Faisal, ka ne ka zama haka? Allah ka dube ni ya Allah, Allah ka dubi lamarinmu. Akan me ake tuhumarka? Me kuma ka yi?
Wallahi ni kaina, Umma, ban san komai ba, dan abin da ake tuhuma ta da shi ni ban aikata ba.
Wai me ake tuhumarka? Gaba ɗaya Faisal, na kasa gane kan gadonka. Gaba ɗaya halayenka sun canza daga yadda na san ka, Faisal. Wai me yake faruwa ne?
Umma, ba abin da na sauya, wallahi ban sauya ba.
Me suke tuhumar ka akai, yaya?
Baban Nafisa ne yasa aka kama ni. Yana tuhuma ta akan na yi kidnapping ɗin yarsa.
Kidnapping? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faisal, yaushe aka yi haka?
Wai tun jiya da daddare suka ce sun neme ta sun rasa inda ta yi. Duk sun bincika ko ina ba su ganta ba.
Ko ina sun je, gidajen 'yan uwa da gidajen ƙawayenta, da an je ba a ganta ba.
Kuma haka suka ce duk sun bincika wai ba su ganta ba. Kuma wai wayar ta ma in sun buga ko da yaushe ba a samu, a kashe take.
Wani irin tashin hankali, la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Faisal, Faisal, tsakaninka da Allah baka san komai akan wannan al'amarin ba.
Wallahi Umma, ni ba abin da na sani.
Irin wannan tashin hankali daga wannan sai wannan. Ne ina jiran ka zo in tuhume ka akan abin da Gaza izo min da shi. Sai kuma kwatsan wannan al'amari kuma ya sake afkuwa.
Umma, dama da gaske ne Gaza ya zo ya gaya miki wannan magana ta ƙarya?
Kana nufin ƙarya yake maka?
Wallahi ƙarya yake, Umma. Duk abin da ya gaya muku ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
Da sannu zan kana wane ne maƙaryaci tsakanin kai da shi. Mu da yanzu babban burinmu ka fita daga nan wajen. Yau mu samu a fitar da kai daga gurin nan kawai shi ne. Yanzu ko ina Alhaji Sallau ɗin da sai mu je mu same shi.
Umma, ba zai wuce yana nan waje ba, dan yanzu ya fita shi ma daga nan ciki na gani.
A tashi mu tafi. Hajiya, ku haƙuri, lokacin da oga ya bayar lokacin ya ƙare.
Ai yaro dama mun gama tafiya za mu ka bi shi a sani mana.
To, Hajiya, ni shawarar zan ba ku shine ku je ku nemo masa abin da zai ci, don wannan kesin ba mai karewa yanzu ba ne. Shine kawai.
Insha Allah, in dai yaro na ba shi da haƙƙi, Allah zai kuɓutar da shi da gaggawa.
Wannan kuma Hajiya, kuma Hajiya shi zai.
Ki haƙuri ƙanwata, ki daina kuka mana.
Ooh, na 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 na. Ooh, na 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 na. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata.
Abida,
In ka bi zuciya.
Ina kika je tun ɗazu baki a cikin gidan nan?
Dadi, na je gidan su ƙawata ne Laraba.
To ya na ga duk ranki a ɓace, me ya faru? Na ganki duk a tunzure.
Ba komai Dadi. Kawai dai ina ɗan tunani tunani na ne.
Ok, tun da haka ne, samu guri ki zauna mu magana akan yaran nan.
In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh.
Magana ce nake so mu yi akan yaron nan da na gan ku tare da shi. Ko da yake duk lokacin da na ɗauko magana zan yi a kansa sai ki dinga zizzillewa, ba kya so in yi miki magana a kansa. To yau ina so ki gaya min wane ne shi wannan yaron.
Me kake son sani, Dadi?
Ina so na san wane ne shi, kuma ina son menene haɗin shi da my daughter.
Ba zan ɓoye maka ba, Dadi. Saurayina ne.
What? Abida, saurayinki fa kika ce da ni.
Kwarai kuwa Dadi, yana matuƙar so na. Kuma duk abin da nake nema a gurinsa yana min kafin ma ƙiftawar ido.
Kina cikin hankalinki kuwa? Kin san me kike ce da ni? Yaron da aka riga aka yi labelin ɗinsa cewa ɗan ta'adda ne, makashi ne. Hasali ma har sai da ya yi yunƙurin halaka rayuwarki. Shi kike gaya min cewa saurayinki ne a yanzu?
Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin labari. Oh, ooh, na na na.
Sharri aka yi masa, Daddy. Wallahi ba halinsa ba ne.
Shut up! Ni za ki zo ki dinga yau denying? Kina so ki ce da ni binciken da jami'an tsaro suka yi a kansa suka tabbatar da cewar ɗan ta'adda ne ƙarya suke yi? Are you mad?
In ka bi zuciya ka ji canjin labari.
Oh my God. What am I witnessing in my life? My daughter? ‘Yata? Duniya ina zaki da mu?
Na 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 na. Ooh, na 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 na.
Sai tambaya ta ta biyu. Waye baki naira miliyan 6 da kika ba Faisal?
Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai buƙata. In ka bi zuciya ka ji canjin
Tambayar ki nake yi. Wane ne baki naira miliyan 6 da kika ba Faisal?
Shi ne ya bani, Daddy. Na faɗa maka yana matuƙar sona, duk abin da na nema gurin shi yana bani.
My daughter. Shi ne ya baki naira miliyan 6. Disgusting.
Zuciya ka ji canjin labari. Oh. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne.
Masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Habu Wicked, yau ga ka a hannuna.
Mafarauci fa baya sadakan nama. Kuma duk rashin jin mafarauci dan ya ga karensa ya kama zaki ba murna yake ba.
Wa ya gaya maka mai hankali na tsoron damisar kura? Kuma ina so ka sani babu kwarjini ga karen da yake sanye da fatar kura. Sunana Inspector Bala karye kashi. Ku shiga da shi cell.
Ni ba kare ba ne, zaki ne. And I will make sure that ka fahimci haka ta kowace hanya.
You are nobody and you are in my hand. I will deal with you. Get him into cell.
Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne.
Wasa ya ƙare. Hello, yallaɓai.
Ce maka yallaɓai, babu komai, kar ku damu, ba godiya tsakanin mutum da kaga mun rage mugun iri. What? Kun kama Faisal? Faisal.
Kai ba ga kowa a tsaye ba za ka zauna?
Ni?
Kai mana.
Ba ni kake ba? To tashi tun da kowa ma ya tashi. Asawanyar asawanyar ka ni tashi. Tashi ka tsaya. Koma nan. Kai kowa ya zauna. Kai a tsaye za ka kwana. Ba ka ji a kai?
Komai da sanadi. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne.
Ta ɗauki naira miliyan 6 ta ba wa Faisal. Ta yi masa umarni da cewa lalle lalle kada ya sake ni.
What? Abida tawa?
Na yi nasarar raba ki da mahaifina. Haka kuma na yi nasarar hana Faisal sakinki.
Ki buɗe idanuwanki sosai, ki jira mu.
Zaɓi uku na baki, uku so uku zan sake baki guda tara, kuma duk sai ne miki su wallahi.
Uku sau uku daga kamfanin Amfara Multimedia.
Faisal, kai ne?
Wannan wani irin ihu ke ne? Menene?
Wallahi daɗi, na fito daga banɗaki ne. Kawai ina tafiya sai na ga wani abu yana bina. Ashe kyankyaso ne. Amma Faisal, me ya kawo ka gidanmu a cikin wannan tsohon daren kuma a irin wannan shigar?
Hanya ce ta biyo da ni.
Ba na dukan mata. Salon alan ki gaya mana inda zai saboda kin ji na ce ba na dukan mata. Makala mata ita ma muga ɗan gona ba za ta jure.
Naira miliyan 1 ce, kai wa kanka kiyamin laili ka saka min ɗana. Ka san dalili? Saboda ina tabbatar maka da cewa daga ni har ɗana babu wanda zai ƙara minti 5 a wannan police station ɗin taka.
Zan iya kulle ka domin ka ba wa jami'in tsaro cin hanci.
Hello, ranka daɗe. Na zo in karɓi ɗana biyu, an kama shi.
Hello sir. Yaron nan fa kisan kai yayi sa.
Sauran minti 2, minti 5 ta cika. Welcome to our
Uku sau uku.
Na ɗauki maƙudan kuɗi zunzurutu miliyan 3 na ɗauka na baka, mu yi yarjejeniya da kai, za ka aure ni na kwana 3 sannan ka min saki uku, yanzu ko ɗaya baka yi min ba, to wallahi sai ka sake ni ko duniya za ta tashi.
Ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, na maimaita sau uku. Kuma miliyan 3 ba zan bayar ba, na ci banza, ba abin da zai faru.
Uku sau uku.